إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya kaddare mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 11 ga watan April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2023. Muna addu'a ‘yan uwa musulmi ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, shugabannin addinin Musulunci a wannan jiha da limamai da malumanmu, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa, da shugabanninmu na kwamitin tafsiri, da 'yan agajinmu da kuma 'yan jaridunmu, da duk waɗanda suke ba wa wannan tafiya ta karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na littafin Allah mai girma haɗin kai da goyon baya da kuma saurara kusa da nesa. Muna addu'a Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Allah, muna tawassuli da karatun Alƙur'anin nan ka zaunar da jihar Adamawa da Najeriya lafiya. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, ka yaye mana dukkan kunci da bakin ciki, ka ɗora mu akan daidai, ka samu cika da imani. Muna cikin wannan sura, wato sura ta 28, Suratul Qasas, wanda insha Allah za mu ɗora daga inda jiya muka tsaya. Don haka alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فوكزه موسى فقضى عليه. هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
To bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayani Dangane da yanayin Annabi Musa alaihi salam, gashi nan ya rayu a gidan Fir'auna, kuma tafiya ta yi nisa, ya kasance ɗan gida a gidan. Abincin da ake ci na gidan mulki a gidan Fir'auna shi yake ci. Tufafin da suke sawa, tunda sun mayyaze kansu tun a wancan lokaci, akwai bambanci da ɗan gidan mulki ko kuma ɗan ƙabilarsu da wadda ba su ba, kai tsaye za ka iya rarrabewa. To Annabi Musa shi ma irin wannan tufafin na alfarma yake sawa. Ababen hawa na alfarma wadda ake hawa a gidan mulki na Fir'auna, to shi ma kasancewarsa ɗan cikin gida, Annabi Musa alaihi salam su yake hawa. To a wannan lokaci sai gashi nan lokacin da mutane suka kowa yana gida, misali da yamma ko kuma lokacin da ake hutawa, ya tashi yana zagayawa a cikin gari, ya tarar da wasu mutane biyu suna rigima a tsakaninsu, ɗaya daga ƙabilar Kibɗawa ta Fir'auna, ɗaya kuma daga ƙabilar Banu Isra'ila, wadda ƙabilar su Annabi Musa kenan. To a wannan lokaci sai shi wannan ɗan ƙabilar su Annabi Musa ya kawo ainihin buƙatarsa ta cewa Annabi Musa ya taimake shi akan wannan maƙiyi nasu. Annabi Musa a matsayinsa na annabin Allah ya kai masa ainihin wato naushi don ya raba tsakaninsu, saboda shi wancan ya yi zalunci. To a wannan lokaci sai abu ya zo da ajali, kuma ya gamu da ainihin ƙarfi irin na annabta, sai gashi nan ya faɗi matacce. A wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam ya yi ainihin wato tunanin cewa lallai wani al'amari al'amari ne wanda yake daga shaiɗan, don shi ba ɗan ina da kisa ba ne. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da bayani dangane da halin da aka kasance a ciki. Na'am.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
A wannan lokaci gashi nan abin da ya faru ya faru. Ƙala, ganin haka sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, haƙiƙa na zalunci kaina, bi qatalin nafs, da kisan kai wanda na yi. Don haka Allah ina roƙonka faghfirli, Allah ka yi gafara a gare ni, wato ma'ana ka kankare min zunubi na na wannan kisa da na yi ba da gangan ba. Nan take fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Innahu, cewa shi Allah, huwa, ya kasance shi Allah ɗin, al-ghafur, mai yawan ainihin gafara ne, ar-rahim, kuma mai yawan jin kai ne, liman taba, ga duk wanda ya tuba. Wannan yana gwada mana cewa ‘yan uwa musulmi, idan mutum yana aikata laifi kuma yana ƙoƙarin ya roƙi Allah ya gafarta masa, to yin itirafi da cewa mutum ya yi zunubin kansa, ya ainihin ƙaskantar da kansa, ya mai da al'amari ga Allah cewa ya Allah, na zalunci kaina, Allah kai ne mai gafartawa zunubai, Allah ka gafarta min zunubina. To babu shakka Allah yana saurin gafarta ma irin waɗannan mutane. Don a cikin al'amarin Annabi Musa babu ganganci a ciki, kuma a matsayin shi na wanda yake Allah ya tanade shi zai ba shi wani saƙo mai girma. Don haka ya kamata a ce wato rayuwarsa kafin ya zamo annabi ta zan akwai tarihi mai kyau wanda babu ganganci, babu kisan kai a ciki. Saboda haka in muka duba, ‘yan uwa musulmi, dukkan annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah yana ba su wata kariya ta musamman kafin ma su zamo abin da za su zamo nan gaba, ma'ana kafin su zamo annabawa waɗanda Allah ya ɗora musu saƙon shi zuwa ga mutane. A wannan lokaci sai Allah ya ci gaba da cewa,
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
To shi a lokacin Annabi Musa Allah ya ganar da shi akwai wasu ni'imomi da ya masa waɗanda bai yi ma sauran halittu ba, ma'ana waɗanda bai yi wa sauran mutane ba. Daga cikin waɗannan ni'imomi ya gane cewa lallai fa ƙarfinsa Abin nan, sadaukantakarsa ba irin na sauran mutane ne waɗanda ba shi ba. Ga sa'o'insa, ga waɗanda suka fi shi a shekaru, amma abubuwan da yake yi ya saba wa al'ada. Misali, fuskantar duk wani ƙalubale, kaga wannan sai zaɓaɓɓe. Sannan kuma yin wani abu na ƙarfi wanda ƙarfin ya saba wa al'adar mutane, wanda in abin nan cikin al'ada ce ta mutane, abin da yake an san cewa mutum ɗaya ba zai iya ɗaukawa ba, aƙalla sai mutane biyar ko mutane shida ko mutane 10. To shi sai ya ga shi kaɗai ya ɗauke wannan abu. To kaga wannan wata ni'ima ce da baiwa da Allah ya yi masa. To da Allah ya ganar da shi lallai akwai wani abu tare da shi, a wannan lokaci sai Annabi Musa ya ce, qala rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, game da abun da ka ni'imta a gare ni, wato ma'ana ainihin na sanin kaɗaituwarka kai kaɗai, da kuma ainihin gafarar da kai mun bisa abin da na yi wanda yake ba daidai ba, daga yanzu na yi alkawari falam akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taɓa zamowa mataimaki ga wani mai laifi ba. Ma'ana duk wanda yake ba mutumin kirki ba, da wannan baiwar da kai mun ya Allah, ni ba zan je in bashi goyon baya ba, ba zan taimake shi ba. Duk abin da yake ya nemi taimako na, to Allah ka tsare ni da in taimaka akan ayi barna, dan haka ni ba mabarnaci ba ne. A wannan lokaci wato yake cewa fala taj'alni, kar ka sanya ni aunan lil mushrikin, mataimaki ga waɗanda suke mushrikai, ma'ana masu ainihin haɗa ka da wani, ai li fir'auna wa qaumihi, ga ainihin fir'auna da jama'arsa. Kaga a nan duk abin da Annabi Musa zai yi, to shi babu shi babu taimakon fir'auna da gwamnatinsa da mabiyansa, saboda su maɓarnata ne. Shi kuma ya nemi Allah ya tsare shi daga taimako ga masu ɓarna. Allah ya ci gaba da cewa,
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
To wancan abin ya faru, an nemi taimakonsa ba da niyya ba, ya zo ya taimaka wa wanda aka zalunta, sai ya tarar da ajalin shi wanda ya zalunci ɗin, nan take ya mutu. To kaga yana da ‘yan uwa, shi wanda ya mutu ɗin, yana da masoya, kuma hasali ma gashi ɗan ƙabilar ce da take cin kasuwarta a wannan duniya, don wanda yake riya cewa shi Allah ne daga ƙabilar yake. Kaga kenan dole za a yi bincike a gano waye ya yi kisan nan. Sannan kuma wato ma'abota jinin wannan da aka kashe ba za su bar jinin ɗan uwansu ya tafi haka nan ba, dole sai akwai matakin da za su ɗauka. A wannan lokaci ga Annabi Musa an yi kisa, ba a san waye ya kisa ba. Saboda me? In banda da shi wanda aka kashe da wanda ya nemi taimako sanadiyarsa aka yi kisa, da shi Annabi Musa da ya yi duka, to gaba ɗaya babu wanda ya san abin da ya faru sai su ɗin nan kawai. To kaga wanda ya mutu dai ai ya mutu, ba zai magana ya ce wani ne ya kashe ni ba ko? Shi kuma wanda ya nemi taimako sanadiyarsa aka yi kisa ɗin, in ba shi ya je ya faɗa ba, kaga ba za a san wanda ya kisa ba. Annabi Musa ko wanda sanadiyan ainihin kullinsa ne aka mutu, ai kaga ba zai je ya faɗa ba don gudun shi ma kar a ɗau fansa a kansa. A wannan lokaci fa asba ai fasara, sai shi Annabi Musa ya wayi gari fil madinati, a cikin garin ainihin Misra, khaifan, yana mai tsoro, min qatalil qibti, game da kisan wannan Baƙibɗe da yayi. A tsorace yake, ya kasa kunne yana ta jin ina ne za a ce ai an gano wanda ya kisan nan. ‘Yan uwa musulmi, wannan tsoron tsoro ce ta al'ada. Don haka duk annabawa bayin Allah ne, kuma akwai wato ainihin wato a halitta ta ‘yan adamtaka a tare da su. Don haka wuta tana ƙuna, don mutum annabin Allah ne ba zai sa hannunsa a wuta ba, in ya ga wutar ma zai kauce. Misali, akwai dabba da take cutarwa, Ba zai auka mata kai tsaye ba, sai ma ya kauce in ya ganta don kar ta cutar da shi. Sannan akwai abubuwa da yawa waɗanda kafirai suke kullawa don kashe annabawan Allah da magabata na ƙwarai cikin bayan Allah. Don haka don an kauce musu, an ƙi yadda a yi gaba da gaba da su, ba shi ke nuna cewa ai mutanen kirki ma matsorata ne, suna kaucewa tsoron ko kuma suna jin tsoron wani abu daga cikin halittar Allah ba. Wannan tsoro ne na al'ada, amma wanda ya fi cancanta a ji tsoronsa shi ne Allah. Amma wannan tsoron, duk wani taliki yana da wannan tsoron a tare da shi. To a wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam ya waye gari ainihin a cikin birnin yana ainihin tsorace saboda kisan nan da ya yi. Ya taraqqab, yana ɗarɗar, ma'ana yana ta damuwa. Saboda me? Saboda yantazuru mata yu'akhazu bihi, yana ta sauraro, yana ta dako, zuciyarsa na kaɗawa, yaushe ne za a kama shi? Wato ma'ana dangin wanda aka kashe, yaushe ne har za su gano cewa Annabi Musa ne ya kisan nan? Tana yiwuwa su kama shi, ba su ɗau fansa a kansa. Ya kasance a cikin wannan yanayi na rashin samun natsuwa a wannan lokaci. Yana cikin wannan, jiya aka yi abin misali, to yau kuma fa idhal ladhi istaghatha min intasarahu, sai ga wannan da ya nemi taimakon Annabi Musa bil amsi a jiya, shi wannan dai ba Isra'ila din, alal qibti, akan wannan Baƙibɗe wanda suke faɗa da shi har Annabi Musa ya taimaka masa, shi kuma ya mutu. Yau kuma sai gashi an sake maimaitawa, shi dai the same mutumin nan na jiya. Yastasrihu, yana neman taimakon Annabi Musa, kuma har yanzu akan wani ba Isra'ile, shi ma Baƙibɗe shi ma. Qala lahu, sai Annabi Musa, qala lahu, sai ce da shi, qala lahu Musa, sai Annabi Musa ce da shi, haba kai kuwa, jiya zo in tarar da kai kana, yau kuma har yanzu kai ne da wannan abun. Innaka wallahi, lallai kai lagawiyin, kai ka kasance ainihin mai yawan ainihin wato fitina ne ko ta da husuma, mubin, kuma mabayyani. Ka fai jayayya da mutane, in ba haka ba ai kullum a same ka kana zaune lafiya da mutane shi yafi. Jiya kana yi, yau ma kana yi. To amma shi Annabi Musa yana masa faɗa ne, ba wai cewa yana bashi rashin gaskiya ba. Domin ko kai ne da gaskiya, ba a son ka yawaita raki, ka yawaita surutu, kowace hayaniya a ji daga bakinka ne. Saboda haka a wannan lokaci, falamma an arada.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
To a wannan lokacin, falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahum, yayin da Annabi Musa alaihi salam yayi niyyar ya wawuri ainihin wannan abokin gaba nasu, wato ma'ana ya kama shi ko ya tunkuɗe shi daga barin cutar da wannan dai da ya nemi taimakon nasa. A wannan lokaci, ai kusan ƙarfin ba ɗaya ba ne. Shi ba Isra'ila da aka taimaka jiya, wajen yadda ya ga Annabi Musa ya yi yunƙuri don ya ba shi kariya, ya san wannan ba ƙaramin mai ƙarfi ba ne. Saboda haka yau ga abin jiya ya sake faruwa. To a wannan lokacin kuma sai Annabi Musa ya sake yunƙuri don ya ainihin ƙara ba shi wata kariyar, tunda sun cakumi juna ne suna faɗa. Kaga babu hali, dole ne watakila dukan ko kuma kaiwa wawura ɗin ko tunkuɗewar dole a tsakiyarsu za ka yi don ka kare wanda kake karewa. To shi wancan ba Isra'ila da ya ga haka, ƙala sai ya ce, ya Musa, a yanzu kai Musa, a turidu, kana nufi ne, an taktulani, ni ma ka kashe ni, al yau, yau kuma, kama qatalta nafsan bil ams, kamar yadda jiya ma ka kashe wata rai. To kaga sharrin baki ko? Kaga sharrin surutu ko? Kai da kaje ake taimaka maka, Kuma abin da ya faru jiya ba a sani ba, kuma sanadiyan taimakonka ne ka jawo wannan abin. Wai sai yake bayyana abin, yake cewa a yanzu kai Annabi Musa, irin wannan wawura da ka kawo, so kake nima ka kashe ni kamar yadda jiya ka kashe wata ran. Subhanallah, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
A wannan lokaci kun ga ko cikin yara ne akwai wanda yake shi ake ƙwara fa, amma in ka fara jin abubuwan da yake yi kafin a ƙware shi ɗin, to ba mai kyau ba ne. Allah ya sauwaƙe. To saboda haka a wannan lokaci sai yake cewa, wato kamar da kashe rai a jiya, in turidu ai ma turidu, ba komai kake nufi ba ya kai Musa, illa an takuna jabbaran, face kana so ka kasance ainihin wato ɗan ina da kisa ne, wani ainihin wato kangararre ne kai a cikin garin nan, fil ardi, a cikin ƙasa, ai fi ardi Misr, a cikin ƙasar Masar. So kake ka zamo kawai kai wani ɗan daba ne babba, mai kashe mutane, mai dukan mutane. Don Allah, in ba kafin wannan lokaci da wannan mutumin da yake wannan mummunan magana ya nemi taimakon Annabi Musa ba, waye ya taɓa cewa Annabi Musa ya taɓa dukan wani, balle a ce ya kashe wani? Ai sanadiyarsa ne. Allah ya sauwaƙe. Wa ma turidu, kuma ba komai kake nufi ba, an takuna minal muslihin, wato mana baka nufin ka kasance daga cikin masu ainihin kyautatawa, ai minal menene?
Muslihin.
Muslihin, masu ainihin sasantawa ko kuma masu gyarawa. Kai baka nufin gyara, kullum barna kake nufi. Ha jama'a, kai fa ka nemi taimakonsa don yayi ma mai, don ya ƙwace maka haƙƙinka, amma ka zo kana gaya mishi maganganu wanda ba su dace ba. To a nan abin da ya kamata mu gane shine Annabi Musa alaihi salam yana daga cikin manya-manyan annabawa waɗanda suka gamu da jarrabawoyi iri daban-daban a cikin mutanensu. Ya gamu da shaƙiyanci iri-iri, ya gamu da izgilanci iri-iri. Yanzu ku duba fa, nasa ne fa na jikinsa kuma yake bashe shi. Sannan a gurare daban-daban mutanensa sun faɗa cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu taɓa yin imani da kai ba ya kai Musa da kake cewa Allah ne ya aiko ka, to sai mun ga Allah ƙiri-ƙiri gashi nan kafin mu yi imani da kai. Lan nasbir ala ta'amin wahid, suwa suka faɗa? Mutanen Annabi Musa ne. Duk irin waɗannan abubuwa na izgili da shaƙiyanci, to babu kaman Yahudawa. Allah ka raba mu da sharrinsu.
Amin.
Wannan yana karantar da mu kenan cewa duk tsawon daɗewa a rayuwa wadda aka gada kuma magadan suna nan, ba kuma Allah ne ya shirye su ba, duk yadda aka yi sai sun kamanta abin da suka gada mummuna daga kakanninsu. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
To ‘yan uwa musulmi, duk yadda aka kai ga lalacewa dole za a samu na kirki. Allah ka tabbatar da mu cikin mutanen kirki.
Amin.
A wannan lokaci da labari ya kai sakamakon wannan maganar da shi wannan ba Isra'ila ya yi, kawai sai labari ya watsu a cikin gari. A ai wannan da aka kashe jiya ake ta neman waye kashe shi, a sai Musa ne ya kashe shi. Wani Musa? Musa nan dai da ke gidan Fir'auna. To a lokacin da labari ya kai ga Fir'auna, su ‘yan uwan wanda aka kashe da su da manyan gari a fadan Fir'auna sai suka zauna suna mitin, suna cewa to kun ga tun da ya fara haka babu abin da za a yi. Dama shi Fir'auna Allah ne ya kare Annabi Musa daga sharrinsa, abubuwa daban-daban shi bai samu natsuwa da Annabi Musa ba. Saboda haka da waɗancan dangin wanda aka kashe da manya-manyan mashawartan Fir'auna da shi Fir'auna kansa da sauran fadawa, sai aka fara mitin. To kun ga abin da ya kamata a yi don a huta da duk wani zargi ma da ake ganin cewa watakila shine zai zama sanadiyar tafiyar da mulkin Fir'auna, babu abin da za a yi tun daga ma dalili an samu, to sai a kashe shi kawai, a kashe shi a huta. A lokacin nan ku dubi wato fada irin ta Fir'auna, Matsiyaciyar fada da masharrancin shugaba da ainihin munanan wazirai su Hamana. Allah ka tsare mu. A wannan lokaci, duk da lalacewar wannan majalisa, amma akwai mumini. Rajulun ko muminan min ali fir'auna.
Bari a fara daga farko.
Wani mutum.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Na'am.
إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Na'am.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Na'am.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم البينات من ربكم فإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Na'am. Allahu akbar. Ku duba lokacin da Fir'auna ya himmatu zai kashe Annabi Musa alaihi salam, ya ce daruni aktula Musa, aktulu Musa ko?
وليدع ربه.
Kai ku bani zan kashe Annabi Musa, zan kashe Musa in ji shi. Ya kira ubangijin nasa. Allah ya sawake.
Inni akhafu an yubaddila dinakum.
Yace inni Akhafu, ni fa ina tsoro, in ji Fir'auna, an yubaddila dinakum, akan ya canza muku addininku. Eh?
Aw an yuzhira fil ardi al-fasad.
Ko kuma ainihin ya bayyanar da sabo da barna kirikiri a bayan ƙasa, in ji Fir'auna. A wannan lokaci, bayan an yi ta doguwar bayani, sai ga wani mumini, wani mutum mai imani wanda yake ɓoye imaninsa, duk abunan da suke yi shi baya tare da su, ya yarda da Annabi Musa annabin Allah ne. A wannan lokaci ya ce yanzu a taktuluna rajulan, yanzu za ku kashe wani mutum, eh, don ya ce rabbi Allah, don ya ce Allah ne kawai Ubangiji na? To ku bar shi mana, in abin da yake faɗin nan ƙarya ne, ƙaryan tana kansa. Idan kuma gaskiya yake faɗi cewa Allah ne ubangijinsa da gaske, to abin da yake muku alƙawari na azaba sashen zai same ku ai. Kaga shi ya fidda kansa, shi baya ciki, don me? Shi mumini ne. To irin waɗannan suna na a kowace majalisa. Duk lokacin da aka tashi za a yi wani mummunan makirci wa musulunci ko wa ƙasa, to za ka samu akwai waɗanda ko da suna nan a gurin, to su abin baya musu daɗi, ba su bayyana kansu ba, amma su suke ba da sirri har Allah ya ba da kariya sanadiyar wannan labari da aka samu daga gare su. Ana cikin haka, waja a rajulun, sai wani mutum, wa huwa Hisqil, sunansa Hisqilu, min aqsal madinati, an ce yana can gefen gari ne, amma duk abin da ake yi na fada tare da shi ake yi. Saboda haka, ko kuma a ce yana tsakiyar gari, to kuma a ina yake dai, ya kasance wato shi ya zo da labari wa Annabi Musa alaihi salam. Yas'a, sai gashi nan da sauri, yasra, yana sauri ƙwarai da gaske, yana ainihin wato tafiya da sauri. Kala, da ya zo wajen Annabi Musa, sai ce da Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, innal mala'a, hakika auliya al-maqtul, wato ma'ana mazowa jinin wannan da aka kashe, da su da masu faɗa a ji a garin nan, to fa sun haɗu. Ya atamiruna bika, suna ainihin ittafaqu alaika, sun yi ittifaki akan za su kashe ka, liyaktulunaka, liyaktuluka ko?
Liyaqtuluka.
Sun haɗu, sun himmatu akan za su kashe ka. Saboda haka ni daga wajen nake inda ake mitin ɗin. Saboda haka maza maza ina gaya maka, fakhruj, maza ka bar garin nan, ka fita daga garin nan. Inni laka minan nasihin, ni ina daga cikin masu baka labari wanda yake zai amfane ka, ka tsira da rayuwarka. Saboda haka a wannan lokaci, 'Yan uwa musulmi, kun ganan ma akwai darasi. Abin da ya kamata mu ƙara lura a nan shine, ba laifi ba ne idan wasu bayin Allah suka taru za su cutar da wani bawan Allah, kai kana gurin ka san cutarwa ne akan wanda yake bai laifi ba. To idan ka zo ka bashi labari, kai ba ma ka zo ka bashi labari ba, wajibi ne ma ka zo ka bashi labari. Kamar me? Yanzu misali, haka nan shari'ar musulunci ta nuna mana, idan aka zo ana so a kulla wata hulɗa ta kasuwanci tsakanin wane mai kuɗi da wani bawan Allah, shi kawai yana zata masa alkhairi ne, bai yi bincike mai zurfi ya san yaya ɗabi'unsa, yaya halayensa, meye matsayinsa da amana ba. To sai ya zamana kai sai ka ji labari, kuma kai kafi kowa sanin wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, ba mai amana ba ne. To ba laifi ba ne in ka zaga ka je ka samu wancan da yake so ya haɗa hulɗa da shi a rashin sani, ka ce masa, to wane, mun ji labari kana so ku yi hulɗa da wane, amma kasancewar mu muka fi ka saninsa, kar ka yi hasada, ka ji tsoron Allah kai kuma wajen ba da shaidan nan. To gaskiya wane akwai matsaloli tare da shi, amma muna fata ya gyara. Kar ka kushe shi, kar ka ɓata shi, amma ka faɗi abin da ka sani. To idan ka faɗa masa shi wannan ya zo ya aiwatar, to kai ka sauke nauyi a kanka. Idan kuma kun sani kuka bari a matsayinsa wanda bai sani ba ya afka, to shi kuma kun cuce shi. Allah ya sauke. Saboda haka wannan bawan Allah Hiskilu ya zo ya gaya wa Annabi Musa wannan labari da aka kulla na makirci cewa za a kashe shi. Ya ba shi labari kuma ya ba shi shawara cewa yana ba shi shawara ya bar garin nan. Allah shi kyauta.
Amin.
Sai kun ga duk wanda yake mutumin kirki, babu abin da ake fara yi masa illa barazanan kisa da kuma ainihin wato raba shi da inda ya saba. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Fakaraja.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
To dama abin da ya kasance yana ɗarɗar a zuciyarsa kenan, yana ta tunanin ya za a fito da wannan abun yayin da duk aka samu labari. Shikenan ko ga labari ya bayyana. Ko da labarin nan ya bayyana kuma aka zo aka bashi wannan shawara daga inda ake kisa wannan makirci na kashe shi, ya ce to ai ba wata wata. Fakaraja, nan take sa Annabi Musa ya fita, min ha, daga gareta, ma'ana daga birnin na ainihin Misra, khaifan, yana mai cike da tsoro. Saboda me? Inda zai nufa din ma bai san ko an baza masu nemo shi ba, su je su kawo shi, a dawo a yi masa hukunci. Ya taraqqab, nan ma zuciyarsa tana ɗarɗar, yana cikin fargaba da tashin hankali, yana ta tunanin cewa yaya abin zai kasance, yaya za a kama shi akan wannan. Ƙala, sai Allah ya ce,
Rabbi najjini min
sai Annabi Musa ya ce a lokacin da yake wannan tunani, an ba shi shawara ya bar gari, gashi zai bar gari kuma ya rasa mata ina zai fara. Ya ce, rabbi, ya Ubangiji, najjini, Allah ka tsere da ni, min alqawmi zalimin, daga mutane waɗanda suke azzalumai, ai ahlu Misr, mutanen Misr a wancan lokaci wadda su suke da rinjaye, mabiya Fir'auna, azzalumai ne. Allah ya sauwaƙe. To ai abin da ya faru ba ya nemi gafaran Allah ba, kuma fa gafara lahu, Allah kuma ya gafarta masa, ba abu ne kuma boyayye ba. To amma ku ji, saboda tsabar zalunci dama ana ɗarɗar da shi, don haka dole sai an neme shi an kashe shi kamar da suke niyya. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
To gashi ya ɗauki shawarar Hiskil, ya kama hanya ya bar gari. Misali, ya bar garin nan zai shiga Kamaru misali. Ya san hanyar shiga Kamaru daga Adamawa akwai hanyoyi da yawa ko? Akwai ta hanyar ganyen nan can Tongo, akwai ta Mubi ko?
Tongo.
Akwai ta nan wajen gurin. To sai ya fuskanta kawai ya kama hanya. Shi gashi a tsorace, gashi cikin damuwa, Amma yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mafita. Walamma tawajjaha tilqa a Madiyana, yayin da ainihin ya fuskanci gefen da Madiyana take. Misali, kai baka san hanya ba, an ce ma gari kaza a gabar yake kawai, sai ka doshi gabar din, kai ta tafiya. A wannan lokaci sai ya ci gaba da tafiya yana cike da tsoro. Kala, sai ya ce, asa aila Allah, wato ma'ana tana yi wa rabbi Ubangiji na an ya hadiya ni, Allah ya shiryar da ni, ya nuna mini sawa isabil, wato ma'ana hanya wacce take miƙaƙƙa, hanya ta ƙwarai wacce ba zan ɓata ba, ba zan samu da ainihin wanda abin da zai cutar da ni ba. In yi ta bi ɗoɗar har in fita inda wato ƙarshen mulkin wannan azzalumi yake, don duk inda na tafi in na fita daga cikin da'irar ƙasarsa bai da iko a kaina, sannan kuma Allah ya tsayar da ni. To Annabi Musa yake ta wannan tunani, ya kama hanya yana tafiya, ga zafin rana, ga rashin sanin ina aka fuskanta, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga gajiya. Allah ya sauke. Duk wannan ana yi ne don ainihin kuɓuta daga sharrin mai sharri. Allah ka raba mu da sharrin masharranta.
Amin.
Walamma warada.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Na'am.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
A wannan lokaci gashi nan yayi nisa, ya kwana yayi ni yana tafiya. Saboda haka ga gajiya, ga zafi, ga yunwa, ga kishirwa, yana cikin tafiya. Walamma warada ai walamma balaga, yayin da ya isa ma a Madayana, wurin da mutanen Madayana suke shan ruwansu. Kaga ya bar ƙasar Masar. Kuma ikon Allah, a yanzu ma Masar a ina take? Ba Egypt ba? Madayana kuma fa a Spain take ai. Kaga ya bar ƙasar ma gaba ɗaya kenan. Saboda haka lokacin da ya isa gunda suke shan ruwa ko suke shayar da dabbobinsu, ai garuruwa yawanci zaka ji an ce to nan ne mashayar mutanen gari, rijiyar mutanen garin kenan. Mutanen garin a nan suke ɗiban ruwan sha, suke shayar da dabbobinsu, sannan kuma a yi wanke-wanke, a yi wanki duka a tafi gida. Ba ana samun wannan ba? To babban wannan mashayar ta mutanen garin Madayana, sai ga Annabi Musa ya isa gurin. Yana isa bai san kowa ba, babu kuma wanda ya san shi, ga gajiya tare da shi. A lokacin nan waje da alaihi ai alal ma, wato ma'ana a wajen rijiyar nan ta mashayar mutanen Madayana, ummatan, wasu mutane, ai jama'atun, wasu taron mutane, minan nasi, daga ainihin wato mutane, ai aka ce 40 rajulan, mutum 40, yasqun, suna shayar da ainihin ganamahum, dabbobinsu. Ya gansu ga sunan jama'a ce ta gari, an zo ana ta shayar da dabbobi, makiyaya ne. A lokacin kuma waje da min dunihima, sai ya ga wasu kuma a bayansu, ai min wara'ihim, a bayan waɗannan mazaje guda 40 da aka ambata suna shayar da dabbobinsu, sai ga wasu kuma imra'ataini, wasu ‘yan mata guda biyu. A wannan lokaci tazudan, su kuma ba shayar da dabbobin nan suke ba, a'a, suna kange dabbobin ne, suna koran dabbobin ne kada su cakuɗa da dabbobin da ba nasu ba. Masu dabbobi waɗancan su suke shayar da dabbobinsu, mazaje ne masu ƙarfi, su kuma ba su da ƙarfi, kuma su ‘yan ƙalilan ne, su biyu ne. Don haka sai suna koran dabbobinsu su bari tukunna har waɗancan su shanye, su sha ruwan, kafin daga baya su zo su sha da nasu dabbobin. A wannan lokaci ƙala, sai Annabi Musa ya ce da su, ma habbukuma, shin menene labarinku, me yake faruwa da ku ne, ya na gan ku haka? Ƙalata, sai su biyun suka ce, la naski, ai ba ma shayar da ainihin wato dabbobinmu a wannan lokaci da kake gani muke kare su, muke koran su ɗin nan, hatta yusdirar ri'a, har sai waɗannan mutanen gari da ka gansu katti mazajen nan sun gama shayar da nasu dabbobin, sannan mu kuma daga baya mu zo mu shayar da namu dabbobin. Wa abuna shaykhun kabir, babanmu kuma dattijo ne, ya tsufa, tsoho ne, dattijo tukub, Don haka bai da ƙarfin da zai zo a matsayin shi na namiji ya zo ya yi wannan aiki. Don haka mu kuma mu ne 'ya'yansa kawai. Don haka mu ne muke ɗauke da aikin da babanmu ne ya kamata a ce ya yi. Saboda haka ga tsufa, ga girma, mu kuma tun da mun ɗan tasa mun kawo ƙarfi, to za mu iya koran dabbobin mu zo mu shayar da su maimakon da a ce shi zai yi. Babu da bai da wannan dama. A wannan lokaci Allah sai ya ce,
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
A wannan lokaci sai Annabi Musa fasa qalahuma, sai ya shayar musu da dabbobin nasu. Kaga anan akwai darasi. Annabi Musa ya san su, sun san Annabi Musa. Kaga kenan ka taimaki wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Allah ka ba mu ikon taimakawa. A wannan lokaci thumma tawalla ila zulli, sai Annabi Musa ya koma zuwa ga inuwa, saboda ga gajiya, ga rana, ga kishin ruwa, ga yunwa. Gashi yana ganin yanzu kam ya zo inda ba can ne ƙasar Fir'auna ba, ya zo wata ƙasa daban. Kaga akwai buƙatar ya ɗan huta ai. Wanda yake ta tafiyar ƙafa ga rana, ai ya samu inuwa, ya kamata ya huta. Kuma ga damshi na ainihin wato ruwa, kaga zai ɗan yi sanyi sanyi a jikinsa, zai buƙaci ya ɗan huta, tana yiwa kuma a ci gaba. A wannan lokaci wato ainihin sai ya je ƙarƙashin wata bishiya, wato ainihin ko kuma ya koma gefe ta gefen rijiyar ya zauna yana hutawa. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya, ni game da abin da ka saukar a gare ni, ai abin da ka hukunta a gare ni ya Ubangiji, min khairin, na alkhairi, ai min ta'amin, wato ma'ana na abinci, faqir, ni ma bukacinsa ne. Me yake so ya ce anan? Ya Allah, lallai babu shakka yunwa ta kama ni. Allah, abin da ka kaddara zan samu in ci, to ina da bukatan shi, ya Allah ka kaddara mun shi, Allah ka turo mun shi, Allah ka sa in dace da shi don in ci in koshi. Kun ga anan an kira abinci mai khairin, ana kiran dukiya alkhair, ana kiran abinci shi ma alkhair, imani ma shine babban alkhairi. Saboda haka duk ana kiransu kuma ana fassara su da kowanne da bambancinsa. Anan na abinci ake magana, ya gaji yana bukatan hutawa, yana jin yunwa yana bukatan abinci. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Kun ga wannan ƴan uwa musulmi yana ƙara karantar da mu cewa yayin da mutum ya shiga cikin matsala ko cikin damuwa, in ya koma ga Allah yayi addu'a, ana saurin karɓan addu'arsa. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce,
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allahu akbar. Kun ga sakamakon yi don Allah ko? Ba je ko ina ba gashi dai samu sakamako. Allah kenan. A wannan lokaci ya riga ya share musu da dabbobin, bai tambaye su ina gidanku ba, waye baban naku ba, ina ne garinku ba, duk ba ruwan shi da wannan. Saboda me? Don waye yi?
Allah.
Don Allah yayi. To Allah da yayi domin sa, kuma ya ga halin da yake ciki, kuma gashi yayi addu'a yana da buƙatar samun natsuwa da hutawa da cin abinci. To ana cikin haka bayan sun tafi gida, sun je sun kwashi labari sun gaya babansu. Kai baba, ai baban ya tambaye su, ya aka kuka dawo da wuri yau, ba kamar da kuka saba ɗaukar lokaci ba. Sai suka ce ai wani mutum ne ba mu san shi ba, kawai ya tambaye mu me yasa muke kora dabbobinmu. Sai muka ce a mu ba ma iya shayarwa saboda ba mu da ƙarfin gwagwarmaya da maza wajen shayarwa ko wani aiki. Don haka nan take kawai sai shi ma ya wuce gaban shayar mara namu dabbobin. Kai baba, wannan mutumin mutumin kirki ne, yana da ƙarfi, ka ƙarfa ne, kuma da ganinsa ka san ba matsoraci ba ne, jarumi ne. Wasu matan suna son irin waɗannan mazajen ko? Allah ya sa mu dace. To shikenan, faja'atu ihdahuma, Sai ga ɗayansu cikin waɗannan ‘yan mata guda biyu ta dawo, ta zo wajen Annabi Musa alaihi salam. Wahiya sugura, ita ce ƙaramarsu, wa ismuha Safura, sunanta Sahura, in ji ba ko? Sunanta kenan. Ita ce ta dawo wajen Annabi Musa. Da ta dawo wajen Annabi Musa, da ta zo ɗin ma tamshi alastihiya'i, tana tafiya da ɗan kunya hakan nan. Gashi can yana zaune a gindin bishiya, gashi nan ta dawo tana ɗan kaucewa, tana ɗan zuwa, bata doshe shi kai tsaye ba. Kun ga kunya, ɗabi'a ta kunya, ɗabi'a ce ta suwa mutanen kirki. Amma duk ya mace da ka gabata da kunya, gatsau gatsau, duk abin da ta tinkara kawai kai tsaye kamar namiji, kai ka ji tsoronta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kunya yana da tasiri ga kowa, yana kuma da alkhairi ga kowa, amma ya fi ga mace. Duk mace da aka ce ma tana da kunya, to duk wani laifi nata kuma dama 'yar adam ce ai, dole ta yi laifi. Amma in aka fara ba da mummunan shaida cewa ba ta da kunya karon farko, to komai ma za ta iya aikatawa. Allah ka nufe mu da kasancewa da masu kunya cikin matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci ta zo cikin ainihin wato kunya, cikin kamun kai, cikin ainihin wato hadda ma rausayawa. Saboda me? Saboda ita dan shi aka halice ta. Afa man yunasha'u fil khilyati wa hiya fil khisami ghayr mubin. Cikin ado, cikin kwalliya, cikin rausaya, cikin ainihin kyalkyali, haka mata suke. Qalat, ga tanan ta zo wajen Annabi Musa, sai ta ce da Annabi Musa, inna abi yad'uka, lallai babanmu, babana yana neman ka, yana kiranka, yajziyaka, don ya saka maka, ma'ana ajara ma saqaita lana, ladan wannan shayarwa da kai mana na dabbobinmu. Kai, wannan aiki ba zai tafi a banza ba. Baba yana kiranka ka zo ya saka maka da abin da kai mana. Shi kan dama ai yana neman, ba wai dan a saka masa ba ne, amma yana neman inda zai samu natsuwa. Saboda me? Saboda halin da ya baro a baya. A wannan lokaci, falamma ja'ahu, a karanta?
Falamma ja'ahu wa qassa.
Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya je ila abiha, zuwa ga mahaifinta, sunansa Yatrun ibn akhi Shu'aib, dan dan uwan Annabi Shu'aib ne, ba kamar da ake cewa yar Annabi Shu'aib ba ne ita. Kaga aka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu tsoho ne tukuf, dattijo ne, ba kira sunan Annabi Shu'aib ba. Saboda haka wasu suna cewa Annabi Shu'aib ne, amma a wannan ruwaya sai aka ce sunansa Yatrun ibn akhi Shu'aib, dan dan uwan Annabi Shu'aibu ne. Wa qad mata Shu'aibu qabla zalika, Annabi Shu'aibu tuni ya mutu ma kafin wannan lokacin. Allah ya sa mu dace. Wa qassa alaihi alqasasa, sai Annabi Musa ya ɗabi labarin abin da ya faru gaba ɗaya ya gaya ma wannan dattijo. Ya gaya masa, ya ce to fa ni ɗin nan mutumin ainihin wato Misra ne, kuma ni ɗin nan na a gidan Fir'auna nake zama, amma ga abin da ya faru da ni, ga abin da ya faru da ni. Na ji labari ana ƙoƙarin a kashe ni, ni kuma na rabu da su, na kamo hanya har shi ne Allah ya haɗa da waɗannan ‘ya'ya naka. Yana gaya masa wannan labari, ƙala lahu, sai shi wannan dattijo Yathrun ya ce da Annabi Musa, la takhaf, kar ka tsorata, kar ka ji tsoro, komai ya wuce insha Allah. Najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai. To ina zalunci tunda ba kasarsa ba ne? Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ƙara samun natsuwa tunda an bashi labari. Kun ga kenan a lokacin labarin Fir'auna na zalunci ba inda bai kai ba. Saboda haka kowa ya san shi azzalumi ne da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Saboda haka dattijon ne yake ce masa, najauta minal qaumiz zalimin, hakika ka tsira, ka kukuta daga mutane waɗanda suke azzalumai, yanzu kan ka zo gurin aminci, insha Allah ka samu natsuwa, ba abin da zai faru da kai a nan. Na'am.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Wai gayo suna cewa ta kyasta ko?
Ta kyasa. Ita ta san waye Annabi Musa da ganin yadda ya taimaka kawai. Kuma lokacin da suke zuwa gurin babanta din daga inda Annabi Musa yake a ƙarƙashin inuwan nan, tunda Annabi Musa ai bai san hanya ba, dole ita za ta wuce gaba ko? Ta wuce gaba, Annabi Musa yana biye da ita a baya. To ana cikin tafiya sai iska yana ɗan ɗaukan zaninta, misali yana ɗaukan zanin nan nata, sharaɓanta yana fitowa waje. Sai Annabi Musa ce, a'a, tunda ke ba muharrama ta bace, koma baya, ni in wuce gaba. In dama ne ki ce min yi dama, in miƙewa ne ce min miƙe, in hagu ne ce min in yi hagu. Don Allah, wadda bata san shi ba, bai santa ba, ta ga amanarsa irin wannan, in wani ne kan ba ya samu abin da yake so ba? Ai shi sai ya ce mu je gidan na kuma. Tana wucewa ko gwiwanta zai gani shi bai damu ba. To kun ga nan amana ce. Nan ta ƙara gane cewa Annabi Musa mutumin kirki ne. A wannan lokaci a ƙala sai ta ce, ihdahuma, ɗaya daga cikinsu, ita wannan ƙaramar wadda ta zo kiran Annabi Musa cewa ya zo gurin babansu ya saka masa ɗin nan, ya abati, bisa abin da ta gani tun akan shayar da dabbobi, tun akan hanya, ta fara gane cewa kai, wannan wani ajiyar Allah ne. Ta ce, ya baba, ista'jirhu, kai baba, ina ba da shawara fa a ɗauke shi aiki, ma'ana a ɗauke shi ya rinka aiki a gidan nan, ya zauna tare da mu. Inna khaira man ista'jarta, lallai mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki ka rinka biyan sa in ya maka aiki, alƙawi. Na farko dai kana buƙatar mai ƙarfi, to Annabi Musa mai ƙarfi ne, ka ƙarfa ne shi. Al'amin, kana buƙatar amintacce, to duk ya haɗa. Don Allah ta ba da shaida ko bata ba da shaida ba? Kuma abin da ya faru ne, abin da ta gani wa idanta ne, ta gane Annabi Musa amintacce ne kuma ƙarfa ne, saboda abin da ya yi baban shi ma sai da ya mamaki, ya tambaya, ya kuka dawo da wuri, ba lokacin da na saba ganin dawowar ku ba? Suka ce ai sun gamu da wani ne ya yi musu wannan taimako ɗin. To in ba mai ƙarfi ba, zai iya yin abin da mutane 40 suke yi shi kaɗai ya yi a lokaci guda? Kaga akwai alamar ƙarfin ta bayyana. A wannan lokaci ta ce lallai wanda ya kamata ka ɗauka a matsayin ma'aikacinka wanda zai taimake ka shine ka ɗauki ka ƙarfa, ka ɗauki kuma amintacce wanda ba zai ci amananka ba. Ƙala, sai ya ce,
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Ƙala ya tharuna li Musa, sai shi wannan dattijo mahaifin waɗannan ‘yan mata guda biyu ya ce wa Annabi Musa, gashi sun iso gurinsa, ta ce baba lallai ka ɗauke shi aiki. Kaga baban ya amince kenan, kuma baban ya fahimci me take nufi ai, ko ba haka ba? Allah kenan. Sai ya ce da Annabi Musa, inni uridu, ni ina nufi, an unki haka, in auren maka ya kai Musa, ihda ibnatayya, ɗaya daga cikin waɗannan ‘ya'ya nawa guda biyu, hatai ne waɗannan guda biyu, amma ba sadakar su zan yi maka fa kamar yadda ake yi don kamin aiki, a'a, zan auren maka da su ala an ta'jurani, akan ka yi mini aiki wanda yake ainihin wato shine kamar matsayin sadaki na waɗannan ‘yan mata. Ga aikin da za ka yi mun, samaniya hijaj, shekara 8. Jama'a, ko da ko mutum yake na shekara 8, ai zai tara kuɗin auren mata huɗu ko mu a irin namu. To me ake so a gwada mana? Ana so a gwada mana cewa abu mai kyau yana da daraja. ‘Ya'yan babban gida, mutumin kirki, shi ma mutumin kirki, kuma alamomin gaskiyarsa da amanarsa sun bayyana. Kawai sai ce shikenan, kamar sadakin yanzu, budurwa sai a ce a ba da naira 50,000. Naira 50,000, in ka ba da 50,000 kana buƙata a kama ka gado, A kama katifa, a kama ka hadda su kayan kalle-kalle, hadda gara a cikin 50,000. Kuma tana yiwa shi uban nan da ya aurar da 'yarsa a 50,000 ba ita ce kaɗai 'yarsa ba, akwai wata ba. Kuma duk mazajen da suke auren 'ya'yan suna buƙatar a kawo musu irin waɗannan kayayyaki. Shi kuma illa abin da ya yi wanda ya ba da sadakin 50,000, ya dai tana da ɗakin zama, babu ma kujeru a ciki, ita za ta zo da kujerunta, kayan kicin ma ita za ta zo da shi, duk a 50,000 jama'a. To shine ake gwada mana cewa zai yi masa ainihin hidima na shekaru 8. To ka yi lissafi shekara 8, a ce kowace shekara kana ajiye naira 50,000 ne, dubu nawa kenan? 400,000. To yau aka ce ka ba da sadakin 400,000, har kallon ka za a yi. Allah shi kyauta. A wannan lokaci, fa in atmamta asharan, amma idan ka cika suka cika 10 ma, to ba fa min indika, waɗanda gare ka ne, kyautatawa ce daga gare ka, ƙari ne daga gare ka. Wa ma uridu an ashukka alaika, amma ni bana nufin in matsa maka. Duk da haka ba matsawa ba ne, shekara 8 ɗin ma ko 10 ma, duk da haka ba matsi ba ne. Me yake faruwa? Yana ƙara samar wa ‘yarsa daraja ne, don ba a bar wasa ba ce. Ta fito gidan dattijo mai tarbiyya, wanda kuma zai aure ta ɗin shi ma mutumin kirki mai amana. Ana so a haɗa zuriya, amma ku duba sai da aka bashi wannan sharuɗa ɗin tukunna. Allah shi kyauta. Shi yasa yawanci wasu auren da ake yi, in aka ce misali bana nawa ne rubu'u dinar na sadaki, ai bai wuce naira dubu, bai kai 30,000 ba ko? Bai kai 30,000 ba. To kuma a rana kana samun wajen 90,000 kullum, kaga sadaki mata uku kenan ko? To sai aka ce ka samu sadaki, aka ce ka ba da 30,000 kawai. Ba ganin mutuncin iyayen, kana buƙata kawai da ta yi maka wani abu, inda 30,000 na aika fi ƙarfinsa, kana iya koranta ma gobe ka aure wata a 30,000 ɗin. Saboda haka ana gane kima da darajar mata ne bisa yadda aka tsara aurensu. Ko da ba kuɗin bai kai haka ba, amma ya zama na mazajen da za su aure su suna mutunta su, ba kawai su yi ta alfaharin cewa shi fa auren nan ina iya auren mata huɗu lokaci guda ba. Ƙwarai, ko kana da dama, karkarinka yawan furcin nan wa iyalinka, ka gwada musu suna da mutunci, suna da daraja. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka ni bana nufin in matsa maka akan cewa sai ka ƙara. In ka yi ɗin wannan ba laifi ba ne don kanka. Sai Allah ya ci gaba da cewa
Satajiduni insha Allah.
A sai wannan dattijo ya ce satajiduni, da sannu zaka same ni insha Allah, in Allah ya yarda, minas salihin, daga cikin mutanen kirki, bil wafa'i, da cika alƙawarin nan da muka yi. In Allah ya yarda 8 ɗin na cika, in ma 10 da kace zaka yi ne, 10 na cika, alƙawarin da zan aura maka da ita shikenan za a yi aure, karka damu. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Kala, sai Annabi Musa ya ce, lokaci yayi? To wanda ba su da shi Allah ya ba su mata na ƙwarai, masu neman ƙari Allah ya ba su na ƙwarai su ma, ya haɗa su da masoyansu kuma su ba da sadaki mai kima. Allah ka sa mu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka, mun shigo goman ƙarshe ƴan uwa musulmi, don haka mu ƙara zage dantse, mu ƙara ainihin wato a ainihin shiga cikin sha'anin al'amari na karatun Alƙur'ani da sallolin nafila cikin dare, da yawaita kyaututtuka, yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawaita hailala, da kuma neman dacewa da daren Lailatul Qadari. Kun ga daren da muke ciki na yau, daren 21 ga wata ko? To yana daga cikin daren da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani kamar da Nana Aisha ta ruwaito daga hadisin sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa in za a nemi Lailatul Qadari a neme shi a goman ƙarshe cikin kwanaki na wutiri. To yau daren yau na wayewan garin gobe shine daren 21, yana daga cikin ainihin darare na wutiri wanda ake neman Lailatul Qadari, ko kuma daren 23, ko kuma daren 25, ko daren 27, ko 29. To kowanne dai muna fatan Allah ka datar da mu. Kuma ƴan uwa musulmi, daga cikin hikimomi ma watakila da aka ɓoye daren shine wani ba zai taɓa tashi yayi aikin alkhairi ba sai in daren yayi, in dai an ayyana daren. To amma sai aka bar mu ta neman daren, kuma wannan ƙarin ƙarfi ne gare mu, ma'ana mun saba da ibadar kafin zuwan daren, don haka daren ma zai zo ko da ba mu san ya zo ba, zai same mu muna cikin ibada, kuma insha Allah mun dace. To saboda haka ƴan uwa musulmi, kada mu mancewa yi wa kawunan mu addu'a, kada mu mancewa yi wa iyalan mu addu'a, kada mu mance da yi wa mahaifan mu addu'a, kada mu mance da yi wa shugabanninmu na addini da na mulki addu'a, kada mu mance da yi wa ƙasar mu Najeriya addu'a, musamman jihohinmu na Adamawa da ƙananan hukumominmu da duk inda muke gaba ɗaya. Insha Allah kuma za mu dace da yardar Allah. ‘Yan uwa musulmi, babu abin alfahari da farin ciki kamar cewa bara ka dace, bana ma ka dace, baɗi ma za ka dace, duk shekara har ka koma ga Allah kana dacewa. Inda za a tattara ma abin da ka yi, ko da shekarunka ba su yawaita a duniya ba, za ka ga shekarun sun kai dubbai. Saboda haka Allah ka ba mu ikon tashi mu nemi wannan dare, kuma in mun yi Allah ka amsa mana. Allah ka cire mana kasala da nauyin jiki wajen tashi mu nemi wannan daren. Allah ka datar da mu. Kuma mu yawaita addu'o'i na alkhairi, mu yawaita neman gafara. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ko kuma Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko fa'fu anni. Duka dai mu yawaita ainihin waɗannan addu'o'i. Allah ka datar da mu, Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, ka yaye mana dukkan musibu da fitinu, ka raba mu da talauci, ka raba mu da bashi, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da kafirci, ka raba mu da ainihin wato matsalolin rayuwa. Allah ka shiri 'ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka. Matanmu na aure Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka ainihin kai musu arzikansu cikin ɗakunansu. Allah ka ba mu ikon adalci tsakaninmu da su. ‘Ya'yanmu mata waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su da ƙwarai. Waɗanda suke maza kuma ba su da mata na aure, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Ya Allah ka zaunar da mu da iyalanmu lafiya, ka sa mu yi hirar rayuwarmu ta duniya a gidan aljanna da mu da iyayenmu da zuriyarmu da al'ummarmu gaba ɗaya. Ka sa Qur'ani ya mana jagora zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kafin addu'a a wannan mumbari, muna so mu yi amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyar mu ga mai martaba Lamiɗon Adamawa da kuma al'ummar ƙasar Jada dangane da rasuwan mai girma hakimin Jada wanda ya rasu shekaran jiya ne ko? Muna fata Allah ya gafarta masa. Mai girma ɗan kade, muna miƙa ta'aziyar mu ga dukkan ainihin masarautar Adamawa. Allah ya gafarta wa shi mai girma hakimi, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta. Na'am, da kuma mai martaba ga Gangori na Ganye, Ganwari na Ganye, muna isa masa da ta'aziyar mu na rasuwan wannan hakimi nasa. Allah ya hutar da ya ainihin ƙara mishi haƙuri da juriya. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa, Allah ka gafarta masa. Yabonsa da ake cewa bawan Allah ne, mutumin kirki ne, mai addini, ya Allah ka fi mu yabawa, Allah ka yafe masa, ka sa yana gidan aljanna. Abin da ya bari kuma Allah ka ainihin albarkace su, Allah ka ba da ainihin mamayi na ƙwarai bayan abin da ya bari, Allah ka zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. A wayannan addu'o'i da malam ya zabga mana su, muna addu'a Allah ya amsa mana su baki ɗaya. Sannan kwamitin kula da marayu, shugabanta yana sanar da dukkan wanda suka kawo sunayen 'ya'ya marayu maza da mata, to ana gayyatar su ranar Alhamis in Allah ya kai mu a wannan masallaci, misali ƙarfe 10, domin a raba musu wayannan kayayyaki da al'ummar musulmai suka ba da taimako fi sabilillahi don ga su wayannan marayu. Saboda haka wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, wanda ya san akwai maraya wanda ya ba da sunansa a wannan masallaci, to sai ya zo insha Allah tare da shi da marayan don a miƙa musu wayannan kayayyaki, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sannan kuma in Allah ya kai mu gobe, akwai malam zai fita tuwa a wato ziyara ta musamman a wasu muhimman wurare. Zaka dukkan shugabanni mataki na jiha da ƙaramar hukuma Za mu haɗu nan masallaci ƙarfe 10 na safe, sannan za mu je mu raka malam zuwa waɗannan wurare in Allah ya kai. Allah madaukakin sarki ya ba da nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka datar da mu da daren Lailatul Qadri, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya da shi da malamin sa na tauhidi, Allah ka haske kabarin su, ka yafe musu kurakuran su. Khalifan malam na farko da shi da mataimakansa, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa, ka musu taimako ya Allah. Jagoranci da suke mana, Allah ka daura su akan daidai. Shugaban gudanarwa, shugaban agaji na ƙasa, Allah ka musu gudunmawa ya Allah. Allah kar ka bar su da wayansu ko dabaransu. Da dukkanin shugabanni daga sama har ƙasa, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa. Malam da yake gabatar man tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Kwamitin wannan tafsiri, Allah ka musu sakayya da alkhairi. Allah, muna roƙonka, muna da damuwa daban-daban, ka wadata da mu ambata maka ɗaya bayan ɗaya. Yadda muka haɗu a nan wajen masallaci da cikin masallaci, Allah kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu, ka tsare mana imaninmu, ka hana mu lalacewa. Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin riya da hasada da gaba da juna. Ubangiji Allah, ka tsare mana imaninmu ya Allah. Malumanmu da suka karantar da mu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu ya Allah. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka sa mu yi hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna. Wannan hakimi da Allah ka karɓi rayuwarsa, Allah ka sa ya huta. Allah, muna roƙonka hakimin ainihin Fela, Ubangiji Allah ka ƙara masa taimako. Yadda yake taimakon addini, Ubangiji Allah ka ƙara masa taimako. Allah ka albarkaci rayuwarsa, ka albarkaci iyalansa ya Allah. Allah, muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka hana mu lalacewa, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Ko wasu mata guda biyu da suke fama da jinya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Sannan akwai ainihin yaro Fakalil, Ubangiji Allah muna roƙon ka ƙara musu lafiya, da Babba Ɗayyabu, Allah ka ƙara musu lafiya baki ɗaya. Da dukkanin marasa lafiyarmu da suke fama da jinya, Ubangiji Allah ka fi mu sanin su, Allah ka ba su lafiya baki ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.